Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International akan mitoci 19 da 22.
Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Aro barka da hantsi ga kanin labaran duniyar da muke ɗauke da su. Sojoji a yankin Dosso da ke jamhuriyar Nijar sun halaka 'yan bindiga tare da ƙwace wasu makamai. Babban hafsan sojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan ya gindaya wasu tsauraran sharuɗa ga duk wata tattaunawar zaman lafiya da za a yi nan gaba game da rikicin da ake gwabzawa a ƙasar. Ƙasashen Afghanistan da Pakistan sun amince da tsagaita buɗe wuta nan take yayin wata tattaunawar shiga tsakani a birnin Doha. To yanzu kuma ga labaran. Sojojin Nijar da ke aiki a yankin kudu maso yammacin Dosso sun tarwatsa wasu 'yan bindiga da suka yi musu kwanton ɓauna a yankin Bolbol, inda suka halaka biyu daga cikinsu tare kuma da ƙwace wasu manyan makamai. Makaman da sojojin suka ƙwace sun haɗar da bindigogi ƙirar AK-47 guda biyu da wasu makaman roka samfurin RPG-7, sai babura da sauran kayayyaki. Majiyoyin tsaro a yankin sun tabbatar da hakan, inda suka ce babu asarar rayuka ko lalacewar kayan aiki daga ɓangaren jami'an tsaron. Rundunar sojin Najeriya ta kafa wani kwamiti da zai binciki wasu jami'ai 20 da aka tsare bisa zargin yunƙurin kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu. Wata majiyar soji da ke da masaniya kan lamarin ta shaida wa jaridar Premium Times da ake wallafawa a ƙasar cewa wannan labari ba gaskiya ba ne, kuma al'amarin ya faru ne tun a ƙarshen watan Satumba. Majiyar ta ce ana zargin jami'an sun shirya zubar da jini a juyin mulkin, kasancewar akwai sunayen wasu manyan jami'an gwamnati da aka shirya yi wa kisan gilla. Waɗanda ake zargin dai bayanai sun tabbatar da cewa sun tsayar da ranar da za su kifar da gwamnatin farar hula yayin da suke tuntuɓar juna akai-akai. Yunƙurin juyin mulkin ya haifar da firgici a tsakanin manyan jami'an gwamnati bayan da aka fallasa shi, saboda babban hafsin sojin ƙasar ya sha baiwa gwamnatin Najeriya tabbacin goyon bayan soji. Majiyar ta ƙara da cewa rundunar ta kafa wani kwamitin bincike da zai bibiyi abin da hukumomi suka bayyana a matsayin rashin ɗa'a da kuma saɓa ƙa'idojin aiki. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na RFI. Babban hafsin sojin Sudan Janar Abdul Fattah al-Burhan ya gindaya wasu tsauraran sharuɗa ga duk wata tattaunawar zaman lafiya da za a yi a ƙasar nan gaba. Janar Abdul Fattah al-Burhan ya bayyana sharuɗan ne yayin da yake tattaunawa da masu shiga tsakani na ƙasa da ƙasa a birnin Atbara. Yana mai cewa ba zai amince da duk wata yarjejeniya ba, matuƙar ba za ta kawo ƙarshen ayyukan dakarun RSF ba. Tawagar masu shiga tsakanin sun haɗar da wakilai daga ƙasashen Saudi Arabia da Amurka da Masar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, waɗanda ke kai komo don ganin an kawo ƙarshen rikicin da aka shafe tsawon lokaci ana gwabzawa. To a Tunisia kuwa 'yan sanda ne suka kama gwamman mutane da ake zargi da zanga-zangar adawa da masana'antar sinadarai, wacce mazauna yankin Gabes ke zargin gurɓata muhalli tare da matsalolin kiwon lafiya. Lauyan ƙungiyar da ke fafutukar kare muhalli a ƙasar wadda ke jagorantar zanga-zangar, Mehdi Talmodi, ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar jiya Asabar, inda ya ce har kawo yanzu babu wanda ya san adadin mutanen da 'yan sandan suka kama. Dubban mutane ne ke ci gaba da yin gangami a kudancin garin da ke gabar teku 'yan kwanakin nan, inda suke kira da a rufe masana'antar da ake sarrafa sinadaran phosphate, wanda suka yi zargin cewa yana haifar da gurɓatar iska tare kuma da haifar da sauran matsalolin kiwon lafiya. Jam'iyyar ZANU PF mai mulki a Zimbabwe ta bayyana amincewarta game da ƙara wa'adin mulkin shugaba Emmerson Mnangagwa har zuwa 2030, lamarin da ya buɗe wani sabon shafi na cece-kuce a ƙasar.
Masu adawa da wannan ƙuduri sun zargi jam'iyyar ta ZANU PF da kassara demokaradiyya tare kuma da jaddada manufofin 'yan mulkin mallaka na Birtaniya tun bayan samun 'yancin kan ƙasar a 1980. A ranar Juma'ar da ta gabata ne aka kama mutum 10, galibinsu shekarunsu 60 zuwa 70, a Harare kan zargin cewa suna shirin gudanar da zanga-zangar neman Mnangagwa ya sauka daga mulki.